Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To ga mu gindin mangoro. Gani ga Aminu Goje, gani ga Bashar Ɗan Liti, ga Aminu Goje Ƙaura, ciyaman gaba ɗai. To da ka gane mu hau bakin gindin mangoro, akwai kwacakiya. Maganan nan da za mu yi ta gaskiya ta za mu yi, ba ta ƙarya ba. Maganar gindin, bari in bayyana muku sunana, ni na Zuma na Bala Shagari, na Altina Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji, na Ibrahim Gugu ɗan Shinkafi, na Sani Gwamna Mainci, na Emir ɗan Sadau. To abin da ya sa muka taho gindin mangoro don mu faɗa muku damben da za a yi a gidana ranar Lahadi ga mai zuwa. In Allah ya kai mu, yawancin rai ya kai mu, damben da za a yi shi na za mu nuna muku. Dambe in ka bari an haƙware ka, kana lahiya lau dai baka taho wanga dambe ba, to an ƙware ka. Za ka ga dambe son rage. Za ka ga dambe wajen abin da za mu yi muku, dambe wajen 18 za mu yi muku. Damben sahi. Dambe 18 za mu yi muku. Dambe babu cin amana, babu yaudara, sai mu. Sannan dambe, kar ka ce a'a wancan ɗan kudu ne, Ali Zuma bai son ɗan kudu. Kar ka ce wancan ɗan kudu, ɗan arewa ne, Ali Zuma bai son ɗan arewa. Kar ka ce wancan ɗan gurmaɗa ne, Aminu Goje bai so ne, ko ko ɗan Liti bai so ne, ko ko ka ce kai wancan ɗan kudu ne, ɗan Liti bai so ne, ko ko ɗan arewa ne, ɗan Liti bai so ne, ko ko gurmaɗa ne, ɗan Liti bai so ne, ƙarya ne. Waɗanga yara da a gare mu, ni ban cewa ni ne ɗauke su ni ɗai. Ɗan Liti bai cewa shi ɗaya ɗauke su. Aminu Goje bai cewa shi ɗauke su. Taruwa mun ka yi, mun ka tsara abin da kyau. A ɗaukowa ne, a ɗaukowa ne, wane kaza ya cancanta wuri kaza, ga abin da ya kamata za a ɗauko shi. Sai da mun ka shirya ni da Ɗan Liti da Aminu Goje. Mun ka shirya mun ka ɗauko ɗan ga 'yan dambe. Duk wanda mun ka ci amana ta yi, sai Allah ya kama mu. Duk wanda mun ka zalunta daga cikin 'yan damben ga, sai Allah ya kama mu. Sai dai kai ɗan kallo, ka ɗaga asiri can gare su don a buge maka ji daɗi. Amma mu, Aminu Goje bai bi ɗan mu ɗan dambe asiri. Ali Zuma bai bi ɗan mu ɗan dambe asiri. Ɗan Liti bai bi ɗan mu ɗan dambe asiri a buge shi ga wanga dambe. In ka ga mutum ya faɗi, Allah ya kasai. Allah ne, ba yin Ali Zuma na ba, ba yin Aminu Goje ba, ba yin Ɗan Liti ba. Yin Allah ne. Allah ya kasai. Waɗanga 'yan dambe da an gare mu, kowaye mu cikin mu, mu uku, babu wanda adda su. Allah adda su, mu adda su mu uku. Kuma wanga dambe da kuka gani ku 'yan kallo, ya wuce tunaninku. Duk jihar da ka sani, in dai Najeriya ce, jiha ko ta ina ce, wallahi sai mun jira. Kowace jiha ce, wallahi sai mun dira. In dai Najeriya take, jihar nan, babu jihar da ba mu zuwa. In ma jihar babu gidan dambe, za mu dira stadium, za mu je wurin gwamna a ba mu stadium mu yi wannan dambe. Kuma duk jihar da a cikin Najeriya, wallahi duk jihar da ka sani sai mun zo ko ina. Babu inda ba mu zuwa. Kai mai gidan dambe, in kana da gidan dambe, a yi shi gidanka. In ba ka da gidan dambe, mu yi, mu ɗauki, mu zo wurin gwamna a ba mu stadium, mu zo mu yi wannan wasa mu wuce. Ba mun taho ne don mu yaudari al'ummar Najeriya ba, a'a, mun taho ne don mu faranta ma mutanen Najeriya daɗi, su ji daɗi, su gansu. Kuma da yadda Allah, da ikon Allah, ba mu ka yi ba, Allah ka yi. Damben ga da za a yi nan Abuja, sai ya gamsar da mutane, wanda zai walwale ma mutane komi. Kwantara ne fa wannan na wata 3. A kwantara ɗin nan, in mun ga akwai ci, sai mu wuce gaba. In mun ga ba ci, sai mu yi stop. Mu adda 'yan damben mu, mu adda komi namu. Ko ka ce muna ba mu da ilimi, ko ka ce muna da ilimi, aikin banza ne.
A cikinmu ko ba mu da ilimi, a yadda Aminu ya zanna Legas, Allah ya ɗaukaki Aminu, ya yi mai baiwa, ya ɗaukakai, ya ɗaukake shi, har ya san salon ya samu ₦10, har ya san salon ya samu 5,000, har ya san salon ya samu miliyan 1. Kana fara ce mai bai da ilimi? Yadda Allah ya taimaki Ɗan Liti a Kano, tun yana samun 2,000, 3,000, 4,000, ya kai waje yana samun miliyan 1. Ya za a yi ka ce bai da ilimi, wanda ya bi ɗan maka yana cin abinci? To ni Alzuma da kaka cewa ban da ilimi, mutane ka cewa ni ban da ilimi, ya an kai hannu zo Abuja ban da ilimi, ban da komi, ni kawo wasan nan, kuma Allah ya min baiwa, ya yi min ɗaukaka.
Kuma wasan ya tabbata.
Kuma wasan ya tabbata. Kuma gani nan ina yi, kuma ina cin abinci. In ban da ilimi, ina Allah na yi min wannan baiwa. In ban da ilimi, ya za a yi a je sport? Wallahi a cikin masu rubutu na akwai mai riƙe jiha. Cikin masu rubutu akwai mai riƙe jiha. Amma in je in musu kaca-kaca, in canye gwalagwalai, in dawo, abin da ni ci ma idugwal 20. Har a ce ban da ilimi? To ko ban da ilimi, Allah ya min baiwa, kuma Allah ya min ɗaukaka. Ba yi na na ba, yin Allah ne. Daga inda lillahi ne. Don haka Aminu Goje, ina son ka bayyana muna damben da za a yi gidana ranar Lahadi in Allah ya gwada muna. Ba yin mu ba, yin Allah.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, jama'an Najeriya, ina muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko sunana Aminu Bature, Zamfara State, Tsafe Local Government, wanda aka fi sani da Jarman Kuceri Baradan Kuncin Kalgo, ƙauren jihar Yamma, sarkin yaƙin Yariman Bakura, National Chairman na ƙungiyar damben gargajiya na ƙasa. Jama'an Najeriya, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, da fatan kowa ya wuni lafiya, an yi sallar Juma'a lafiya, Allah ya karɓi ibada. To alhamdulillahi, mun bayyana babban birnin Abuja, gidan Chairman Ali Zuma, ta dalilin sana'armu wasan gargajiya na dambe wanda ake yi na ƙasa baki ɗaya. Kuma a yau Juma'a ɗin nan muna cikin gidan Ali Zuma, Abuja, a cikin birnin tarayya. Kamar yadda ka gane ni ina garin Ali Zuma na nan, Ɗan Liti, Chairman Ɗan Liti na Kano yana nan, kuma a cikin wannan gida mai albarka inda za a fafata wannan dambe na ƙasa a cikin gidan Ali Zuma da ke garin Dei-Dei, birnin tarayya Abuja. Ina kira ga duk jama'an Najeriya da waɗanda ma suke ƙasashen waje, da wanda Allah ya ba ikon zuwa kallo gidan dambe, da wanda Allah bai ba ikon zuwa ba, zai iya diba ya shiga, za a nuna shi live. Idan ya shiga wannan tashar ta wannan Dambe Warriors, za a nuna shi live. Wanda Allah bai ba ikon zuwa ba, ya shiga wannan YouTube ɗin, insha Allahu zai ga yadda ake buga damben live, za a nuna shi. Idan kuma baka samu damar shiga live ɗin ba, za a tura shi a YouTube ɗin Dambe Warriors, insha Allahu za a gane shi. Kuma manyan manyan 'yan wasan da za su buga dambe a cikin wannan gida, akwai Bahagon Zayyanu, za su buga dambe da shi da Dogo Baran Dage. Akwai Autan Ali Kanin Bello da shi kuma da Manu Garkuwan Cindo, su ma za su buga dambe a cikin wannan gida. Akwai Inuwa ɓangaren kudu, Silaka Bahagon Ɗan Najeriya ɓangaren Jamus, su ma za su buga dambe a cikin wannan gida. Akwai Bahagon Dogo Mai Takwasara da Zazu, su ma za su buga dambe a cikin wannan gida. Akwai Ramadan da Bahagon Alkansila, su ma za su buga dambe a cikin wannan gida. Akwai kuma Autan Kudawa, Bahagon Ondo, su ma za su buga dambe a cikin wannan gida. Bayan su kuma akwai Dogon Shamsun tare da Dogon Cisco, su ma za su buga dambe a cikin wannan gida. Bayan shi kuma akwai garkuwar Dutse, wanda aka yi sani da Bahagon Mai Bulala Babba, wanda ya koma kudu ana kiran shi da Garkuwar Dutse.
Shi kuma za su buga dambe tare da shi da Dogo Mai Takwasara a cikin wannan gida. Bayan shi akwai Ali Kanin Bello da Dogon Kyallu, su ma za su buga dambe a cikin wannan gida. Don haka muna kira ga 'yan kallo Jamus, Gurmaɗa, Kudu, ƙwanku da kwarkwatarku, saboda ku muke yi, ku ne abokan sana'armu, ku ne abokan hidimanmu, ku ne masoyan cikin wannan 'yan dambe. Ina kira ga sauran jama'a wanda ba su fahimci abin da ke nan ba, don wasu ana zuwa ana karanta masu maganganun da ba su ba ne ba. Mu abin da muka tsara daban, kuma abin da ake zuwa ake karanta ma wasu daban. Mu dai tsakaninmu da 'yan kallon Najeriya har zuwa na ƙasashen waje, tsakaninmu da su sai dai alheri, sai kuma godiya. Saboda da su muke yi, su ma da mu suke yi. 'Yan damben nan yaransu ne, uwayen gidansu ne su, ko ba haka ba? Mu ma uwayen gidansu ne. Abin da suke so su samu ci gaba, mu ma abin da muke so su samu ci gaba. Don haka 'yan kallon Najeriya baki ɗaya da sauran 'yan kallo da suke ƙasashen waje, ina kira gare su su kwantar da hankalin su, fahimci inda muka nuha. Ci gaban 'yan damben nan muka nuha. A da sai dai in an je dambe, wanda Allah ya ba sa'a ya je festival zai dan samu albashin 50,000 ko 30,000 ko 100,000 haka. Yau an wayi gari ɗan damben nan naku da kuke kashe ma kuɗi, kuke zuwa kuke neman masu asiri, kuke neman masu tambaya, kuke ba su kuɗi su je su san ciwon kansu. Allah ya kawo lokacin da wani kamfani ya shigo yana biyan su albashi. Ƙaramin ɗan dambe ana biyan shi naira 370,000, babban ɗan dambe ana biyan shi naira 570,000. To a shekau mu abin da muke gani cewa yanda muka yi musu wannan hanya suka samu wannan albashi, wanda duk yake buga damben nan ko na wata 3 ka buga, in kana babban ɗan dambe, in Allah ya sa ma kai winning, abin da zaka tsira da shi, muka yi calculation, zaka tsira da naira 2,700,000. Ashe ko da barin damben nan zaka yi, ka samu jarin yin sana'a. To ka gani, shi kuma ƙaramin ɗan dambe wanda yake ɗaukar naira 370,000, idan ya yi wata 3 yana damben nan ya ɗauki 370 70, muna ganin cewa idan kuma ya winning zai ci 500. Kaga idan ya ɗauki 370 70 so uku zai baka wajen miliyan 1 da wani abu. Idan ya winning ɗin 500, kaga zai baka wajen miliyan 1 da dubu 700 shi ma. To ashe muna ganin cewa shi ma in ya ga dama zai ya ji bai iya, zai iya canza sana'a, ya samu jari. To mu abin da muke kira ga 'yan kallo, don Allah don Annabi ku fahimce ni a matsayina National Chairman Aminu Goje, ga ni ga Ali Zuma, ga Ɗan Liti a Kano, ko ba haka ba? Wannan fahimta da ake zuwa ake gaya muku wadda take daban-daban, wasu ne masu ra'ayin kansu wanda ba su samu damar shiga ba, ko kuma ba a yi da su ba, ba kuma wanda ba a yi da shi ba. Duk wannan damben ba jihar da ba za mu je mu buga shi ba.
Babu.
Ko jihar da ba gidan dambe, za mu kira minista, minista zai kira gwamna, gwamna ya ba mu hili mu buga dambe.
Ya ba mu wuri mu buga dambe.
Wasa ne na gargajiya.
Ko ina muna iya dambe.
Ƙungiyar dambe, sai in kai ka ce ba za ka buga a gidanka ba, ko ba ka son mu mu je mu buga a gidanka, shine za mu je mu nemi guri.
Wani wuri.
Minista ya sa gwamna ya ba mu hili mu buga. Amma kowa tun Najeriya, kowane ƙungiyar dambe, ba state ɗin da ba za mu je mu yi dambe tare da shi Ko ba haka ba?
Babu wurin da ba mu dambe. Babu state ɗin da ba mu zuwa. Mu yi damben gaba.
Bai yiwuwa rana guda a ce za ka garwaye Najeriya baki ɗaya. Wannan su suka zaɓi wannan state guda uku wanda za mu fara kamar samfur ne za mu fara. In sun ji daɗi za a ci gaba da yi, in ba su ji daɗi ba kuma za a bari.
Za a bari.
Kowa zai ci gaba da yi. Kuma dambe da ake cewa wai masu cewa mun hana da 'yan dambe su yi dambe, ba gaskiya ba ne ba.
Ba mu hana kowa ba.
Ba mu hana kowa ba. Su wa'annan mutane su da suke ɗauki nauyin 'yan dambe su suka hana wani ya ɗauki YouTube ya saida, su ba su riga suka saki ba. Ya za a yi su da suka ɗauki Su ba su hana su dambe ba, ko ba haka ba?
Su hana su dambe ba kenan.
Ba su hana su dambe ba. Yanzu da aka damben Kano aka gama, wasu 'yan dambe na Katsina, wasu na Kebbi, wasu na Lagos, kowa kowane ɗan dambe ya bazu.
Wasu ma Ibadan suke.
Wasu kuma suna Ibadan, wasu na nan Abuja, ko ba haka ba?
Abuja.
Wasu kuma ana ba su albashinsu, sun je sun taimaka ma iyayensu, don saboda iyayensu ma sun kira mu sun mana godiya.
Iyayensu. Sai mana godiya wallahi.
Ko ba haka ba?
Na ji daɗin Bahagon Alƙan Sala.
Saboda iyayensu wasu sun daɗe ba su samu irin wannan taimako ba, amma suna ansa wannan kuɗi dunkule.
Na ji daɗin Mai Takwasara. Wallahi. Na ji daɗin Bahago Mai Zayyanu.
Kowa sai aka bashi hutu na sati guda ya je inda duk zai je, bayan sati guda kuma ya dawo ya shiga kan, saboda ba a son ya je ya rauni, kada ya ji raunin da zai zo ya kasa wasa. Shi yasa don haka, don Allah don Annabi, ina kira ga ƙungiyoyi baki ɗaya masu kallon dambe. YouTube da aka ce wai an hana YouTube, ba mu hana YouTube ba. Duk wanda zai ɗauki YouTube yanzu a Najeriya ya gaya mana abin da zai biya 'yan damben nan masu sana'an nan wanda suke ba da jikinsu ana duka.
Duka.
Ka biya su tukuna, sannan ka ɗauki wasan su ka tura ka sayar. Duk abin da za ka samu ban bai dame mu ba, ba mu ce mu sai ka ba mu ba. Shekara nawa ana YouTube ɗin? Ai mun sani ana biyan ku ne. Duk mai YouTube mun sani Ina zuwa.
Tsaya mala, tsaya mala Aminu.
Duk mai YouTube mun sani ana biyan shi da dala.
Ba kyauta yake tura wa mutane ba. Duk kuma wanda zai kalle shi a waje, in dai zai kalle shi a waya, sai an ɗebi kuɗin shi. To nawa kuke ba 'yan dambe? Ba ku ba 'yan dambe ko sisi. Mu ƙungiyoyin dambe ba mu ce sai kun ba mu ba. Mu mun ji mun ɗauka, mun ɗau alƙawarin cewa za mu riƙe su ko da daɗi ko ba daɗi. Amma ku da kuke ɗaukar sana'a su kuke saida, to ku yi agreement yanzu abin da za ku riƙa biyan 'yan dambe. Ni a matsayina na ciyaman na ƙasa yanzu, da shi national coordinator na ƙasa yanzu, da sarki na ƙasa baki ɗaya Ɗan Liti, mu mun ce duk wani mai son YouTube ba mu hana shi ba, amma shi ma ya zo ya ɗibi 'yan dambe da za su riƙa buga mashi dambe, yana ɗauka yana biyan su albashi, shi ma ya riƙa tura.
Albashi. Ya riƙa tura.
Mu ba mu ce ya ba mu ko sisi ba, Amma 'yan damben nan da ake gani 'yan wahala ne, ana ganin su wasu ba a ɗauke su bakin komai ba.
Ko sisi ba. Yanzu sun zama wani abu.
To yanzu sun zama wani abu, kuma ido ya riga ya buɗe.
Buɗe, kowa ido ne ya buɗe.
Duk kowa yake son YouTube, kowane ne yake son ya YouTube, ba mu hana shi ba, amma ya zo ya wari 'yan dambe ya riƙa biyan su albashi. Idan ma zai ja da wannan kamfanin namu, mu ba mu mun yi son haka, mun yi son wani kamfani ma ya hito Mu yi ja in ja da shi.
Ya waɗo wanda ya wanga namu ƙarfi.
Albashin da muke biyan 'yan dambe shi ya lunka.
Ya lunka.
Shi ma wannan shi ma ya lunka.
Lunka.
Haka muke so a samu ci gaba.
Haka muke so Mu ci gaba muke so.
Don haka 'yan kallo, muna kira gare ku, ku ba mu goyon baya. Muna tare da ku 100%. Mu da ku ɗaya ne. Ba wani mahalukin da zai zo ya haɗa mu da ku don saboda buƙatar kan shi. 'Yan YouTube ba mu hana su ba. Wannan tallar wannan damben sai da aka ba su kuɗi naira 250,000. Kowa sai da aka ba shi naira 30,000 30,000 suka yi tallai. Ya za su ce mun yadda su?
Mun yadda su.
Su Mu dalilin da yasa suke jin zahimu, duk dalilin da yasa suke jin zahimu ba komai ba ne ba saboda an ce kada su ɗauka.
Kuma su ne munafukan. Duk waɗanda na gama wanga faɗa.
Kuma gaskiya ne waɗanda suka ɗauki albashin 'yan damben nan suke biyan su, gaskiya ne su ce ba su yarda a ɗaukan musu ba, a riga su tura a sayar kafin su su gyara su tace shi su tura ma jama'a. Su sun tura sun sayar, an biya musu da dala, saboda su ba su san zahin dukiyarsu ba. To ba mu ne ba mu yarda da wannan ba, kuma su suka ce haka.
Wato kuna nuna ma 'yan kallo cewa ba ku ba ne kuka hana ɗaukan damben 'yan dambe yanzu.
Ba mu ne wallahi. Aminu na da YouTube, ni ina da YouTube,
Ni ina da YouTube, Ɗan Liti na da YouTube.
Ni ina da YouTube.
In kana son ka shiga dambe na, ka shiga Ɗan Gulbi YouTube, za ka ga damben Lagos kowane iri ne. Ko ka shiga Dambe Warriors, za ka ga damben Lagos kowane iri ne. Ko ka shiga Gidan Goje, za ka ga damben Lagos kowane iri ne. Gidana kenan, ko ba haka ba?
Ni ko Gidan damben Ali Zuma.
Ali Zuma, in ka shiga Ali Zuma, Gidan damben Ali Zuma, za ka ga damben Ali Zuma.
An gama.
Shi ke wahala da yan dambe, shi ya san kuɗin su, gurin baccin su.
In kana son ka ga gidan damben Ɗan Liti, Mazaje Tarado.
To.
Za ka ga gidan Ɗan Liti.
Ɗan Liti ya san wahalar yan dambe, ya san zahin yan dambe, shi ya san zahin su, shi ya san gurin baccin su, shi ya san lalurar su. Don haka yana da YouTube na gida ne. Idan kuma wani ya zo yana so ya ɗauki YouTube a gidan shi, to ya shirya abin da zai biya yan dambe, shi ma sai ya ɗauka.
Wallahi Malam Ishu'u, duk cikin masu ɗaukar YouTube gaba ɗai, mutum guda abba mu ga laifi ne ba.
Yawwa.
Shi an maman Sakifa. Bai ce ƙala ba, bai ce i ba, bai ce a'a ba. Maman Sakifa. Waɗannan 'yan YouTube an yi lokacin da kai
Kuma shi Maman Sikifa shi ne muka fara da shi tun farko.
tun farko.
Shi ya muka fara wahala da shi tun farko har abin da kawo yanzu.
Farko kuma ya san ai kuma bai ce ƙala ba.
Ai sai in ga wannan kaman babba ne har yana zuwa.
Ko ba haka ba?
To kuma Ya san abin da yake, kuma shi adda shi Shi a abin ga shi shi international.
Ai ya san abin da yake. Ko ba haka ba? Ya san abin da yake. Amma su wa'annan yaushe suka shigo, yaushe suka shigo YouTube?
So 'yan YouTube ne.
Har da suka fara zuwa suna cewa mun hana su su yi YouTube.
'Yan YouTube ne wa.
Duk shekara da shekaru da suke yin YouTube ɗin nan, mun taɓa sa kai muka kalle su muka ce sai sun ba mu wani abu?
Sai sun ba mu
Ko ko muka ce sai sun ba 'yan dambe wani abu?
Kai.
Ko yanzu ina zuwa, ko yanzu wani kamfani da ya shigo wanda zai taimaka ma 'yan damben nan kamar yadda 'yan kallo ke ƙara taimaka musu, a taro a haɗa ƙarfi da ƙarfi a taimaka ma 'yan damben nan su zama wasu abu. Yau ka riba ɗan ƙwallo fa, akwai ɗan ƙwallon da baki ɗaya local government ɗinsu baki ɗaya ɗauke musu lalura ba. To haka muke so ɗan dambe, in Allah ya yarda.
Wani local government ɗin shi ma.
In Allah ya yarda, ɗan dambe Sai an wayi gari ɗan dambe baki ɗaya local government ɗin shi ma, kai jiha, wallahi sai ya taimaki jiha. A wannan nasarar da muka fara sa ma gaba, muna roƙon Allah kuma muna ƙara kira ku ga 'yan kallo, ku ke son 'yan dambe tsakani da Allah.
Allah, gaskiya ne.
Ku ke baro sana'a ku ku zo kallon dambe.
Ku zo kallo.
Ku ke ɗaukar kuɗin ku ku je ku neman ma ɗan dambe asiri.
Asiri.
Ku ke ɗaukar kuɗin ku, ɗan dambe bai sani ba, ku je ku neman mashi asiri. Wani kuma ya sani, ya sani za ku je ku nemo mai. To don haka ina kira gare ku, ku fahimci inda muka nuha. Ba kanmu muke so ba, 'yan damben nan Su muke so likafa ta ci gaba, a samu ɗaukaka.
muke so.
Ku ku yi bugun gaba da su, mu ma mu yi bugun gaba da su.
Mu bugun gaba da su.
Duk ɗan kallon da ya riƙe ɗan damben shi, ya riƙe shi ya zamanto mai gidan shi, duk inda zai je, duk inda ɗan dambe zai kai, duk kuɗin da zai samu, bai zai taɓa manta da mai gidan shi ba.
Idan ba za ku manta ba, ta dalilin ku 'yan kallo muka hukunta Bahagon 'Yan Sanda. Ai muna son shi ba ba mu son shi ba. Saboda dalilin ku ne, rashin mutuncin da ya muku. Mu idan mu ne dan dambe ya mana, mun saba da ya mana mu mai, mun saba da su wa'annan. Kowa duk ƙungiyar dambe ya san zuwa dan dambe. Amma a taba ku mu ne ba mu yadda ba. Bahagon Ɗan Sanda da ya taba ƙungiyar birnin 'yan kallon jihar Gurma na Birnin Kebbi, muka hukunta shi, kowa kuma ya sani a Najeriya.
Babu wanda bai sani ba.
To don haka mu duk wanda zai haɗa mu da 'yan kallo, kowaye bai ƙauna mu, kuma mu ma ba mu ƙaunar shi.
Babu ƙannar shi.
Kowaye zai haɗa mu da 'yan kallo, wallahi ba mu ƙaunar shi. Mu ma yanda bai ƙaunar mu, kuma mu ma ba mu ƙaunar shi.
Yanzu Malam Ishu.
Don haka ina kira ga mutane, shugabanni da suka kai guda huɗu, irin su Alhaji Tanko daraktan magina, irin su Umar Daura, Alhaji Hayya
Umar Daura, irin Alhaji Hayya Shankar
Kash Ankari, irin su Aminu Mai Anguwa, To dan Allah dan Allah, Ina kiran ku Su na 'yan kuzo, duka shugabannin nan na supporter, da wanda na kira da wanda ban kira ba, ina kira gare ku, ku fahimce mu.
Wake Bena. Wake Bena. Da Uju kuɗan tawaye Mansur.
Ni ba ni faɗa da kowa, kuma mu ba mu haɗa da kowa. Abinda kuke so shi muke so. Yanda kuke son 'yan wasan nan haka muke son su. Ci gaban su kuke so, mu ma ci gaban su muke so. To don haka kan wani mai YouTube dan yana so ya gyara rayuwar shi ya kira ku ko ya zo ya same ku ya gaya muku wani Mu dai a rayuwar mu ba mu halukin da ya isa ya haɗa mu da ku.
ya kire ku ga waya, wai ku hira da shi don ya samu kuɗi. Babu.
Yanda za ku zo gidajen mu kallon dambe lafiya, ku zo da dukiyar ku zo ku kashe dambe.
Ku kashe abin ku.
Muna fata Allah Ubangiji ya kawo ku kuma Allah ya mai da ku lafiya. Iya magana da zan faɗa kenan. Wanda duk muka ɓata mare kuma Allah ya ba shi haƙuri.